Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-an'ama jazila wa qabila min ash-shukri qalila wa faddalana ala kasirin mimman khalaqa tabdila. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad alladhi lam yaj'al lahu adila wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa asila. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. A wannan ɗan gajeren saƙo ne da nake so zan isar insha Allahu ta'ala, saboda wasu dalilai da wata barna da take ƙoƙarin kunno kai, wanda dole ne duk lokacin da wani abu ya faru, dama kamar yadda muka saba, akan wayar da kai ko kuma a yi ishara akan abin da ya kamata, wanda ya kamata jama'a a wayar musu da kai. Me dalilin waɗannan abubuwa? Sunna ne na magabata, ba sa yin shiru a lokacin da wani barna suka gan shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yaskutu anil batil, bai taɓa yin shiru akan barna ba duk karancinta. Duk lokacin da ya ga barna, babu shakka sai yayi magana akai, ko kai zagi ko kai cin mutunci. Kuma yana da kyau mu fahimta, masu zagi ba za su fasa zagi ba. Duk kannin hikima da usulubi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba manzon Allah, bai wofantu daga zagin mutane ba sai da aka ce masa mahaukaci ne shi. So saboda haka mutum ya tsarkake zuciyarsa, ya sa abin da yake dan Allah ne, kuma manufarsa ya zamo ƙoƙarin wayar da kan al'ummar musulmi. Wannan shine kawai ribarsa. Allah ya datar da mu. A barin fara da tambaya da aka yi wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin. Akwai zama da yake da ake kiran sunan zama ɗin liqa'ul babil maftuh, wato ainihin haɗuwa na buɗaɗɗiyar ƙofa. A zama na 120, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin an tambaye shi, aka ce masa dangane da an tahziri fil majalis wa bayna sufufi talaba min ahli al-bida'i wa man indahum min afkar wa man indahu afkar mukhalifa li manhaj salaf salih. Zama tare da yan bid'a ko kuma zama tare da wanda yake da tunani wanda ya saba wa manhajin salafus salih, shin ya zama wajibi a masa nasiha? Kuma wannan baya cikin giba idan ka tattauna akan maganarsa? Wanda ne malami ne da muke kyautata masa zato, sai muka ga ya koma yana mu'amala da 'yan bid'a. Mu zauna mu yi taɗinsa, cin namansa ne? Abu na farko kenan. Abu na biyu, a masa nasiha, sako ya kai masa. Shin wannan ba daidai ba ne? Wannan shine tambayan da aka masa. Kusan yanzu abin da yake faruwa kenan. Sai ya ce alkalamu fi ahlil bida'i wa man indahum afkar ghayr salima aw manhaj ghayr mustaqim. Yin magana akan 'yan bid'a ko yin magana akan wanda ya zo da wata tunani da ta saba wa manhajin salaf. Hadha minan nasiha, wannan yana babin nasiha ne. Wa laysa min al-ghiba, baya cikin gulma. Bal huwa minan nasihati lillahi wal kitabi wal rasuli wal muslimin. Yana cikin nasiha da mutum zai yi, wanda manzo Allah ya faɗa, addinin nasiha lillahi wal kitabi wal rasuli wal muslimina. Kayi nasihan nan da maganan Allah cikin littafin Allah, cikin abin da manzo Allah ya zo da shi, kuma ka miƙa nasihan wa musulmai. Idza ra'ayna ahadan mubtadi'an yanshuru bid'atahu, idan muka ga mutum dan bid'a yana yada bid'ancinsa, fa alaina an nubayyana annahu mubtadi, dole ne mu bayyana cewa dan bid'a ne. Saboda haka lokacin da muka ga rubabben professor yana yunkurin raban ahlus sunna malamai, dole mu ce dan bid'a ne kuma a nisance shi, su daina zama da shi. Wajibi ne wannan, hatta yaslima nas min sharrihi, saboda mutane su kuɓuta daga sharrinsa. Ta iya yiwa malaman ba su san sharrinsa ba ko ba su leko ba, saboda sun samu kansu cikin hali irin na shuhura, ba ko da yaushe suke mu'amala da ƙananan mutane ba. Wa idza ra'ayna shakhsan indahu afkar tukhalifu ma kana alaihi salaf, idan muka ga mutum ya zo da wani tunani wanda ya saba wa abin da salafus salih suke kai, fa alaina an nubayyana dhalika hatta la yaktarra nas bihi, dole ne mu tashi mu yi magana akan wannan, duk zagin da zaka yi. Wallahi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce dole ku tashi ku yi magana akan wannan saboda mutane kasu rudu da shi. Ya zo ya yi rubutu ya ce in Kala Kato ba kafurai ba ne ba, Zai ruɗa kan al'ummar musulmi, alhalin sun ƙaryata hadisin manzon Allah, ba su yarda da shi ba. Ijma'in malamai akan cewa kafirai ne, shi ya zo ya nemi ya fasa tsakanin musulmai, sai a ce saboda profeso ne ku yi shiru ku rabu da shi. A'a, fa alaina an nubayyana dhalika, dole ne mu bayyana haka wa mutane, hatta la yaktara nasu bihi, saboda mutane kar su rudu da maganganunsa. Wa idza ra'ayna insanan lahu manhaj muayyan, idan muka ga mutum ya kama wata tafarki wacce take ga ta nan, awaqibahu sayya, wannan tafarki ƙarshen ta ba zai zo da abu mai kyau ba. Alaina an nubayyana dhalika hatta yaslima an-nas min sharrihi, dole ne mu yi bayani akan wannan saboda mutane su wofanta daga sharrinsa da sharrin abin da ya taho da shi. Wa haza min babin nasihati lillahi wa likitabihi wa rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wannan yana babin nasiha ga Allah da manzonsa da kuma jagororin musulmi da kuma sauran gama garin mutane. Wa sawa'un kana al-kalam fi ahli al-bida'i mimma bayna at-talaba aw fi al-majalis al-ukhra falaysa bigiba. Yace saboda haka wannan maganar idan ya kasance kuna yin shi tsakanin ɗalibai ne ko tsakanin inda ake zama, wannan ba giba ba ne ba. Amma dumna nakhsha min intishari hazihi al-bid'a aw hadha al-fikr, idan ya kasance wato ainihin muna jin tsoron yaduwan wannan bid'a ko muna jin tsoron yaduwan wannan tunani, aw hadha al-manhaj, ko manhajin da mutum ya ɗauko yake so ya ɗaura mutane a kansa, ya bayyana ya ce ‘yan ɗariƙa za su shiga babban zaure, ya bayyana ya ce muku ‘yan ƙalaƙato ba kafurai ba ne, ya bayyana ya ce manzon Allah kuma ɗan ƙungiya ne, amma wai ta alkhairi. To idan ya zo da irin wannan lihazal manhaj, akan wannan manhaji, yajibu alaina an nubayyana, dole ne akan mu mu tashi mu yi bayani wa al'umma, hatta la yaktarra nas bi zalik, saboda kada mutane su rudu da wannan. A zamto musulmai an mayar musu Ahlus sunna sun zamo an cire musu aqidar su wacce suke tafiya akan ta alal jadda, wacce take kan daidai. Wannan fa shine abin da yake tabbacacce, ko mutum zai yi yaya dole ne a gaya masa idan ya yi ba daidai ba, dole ne a sanar da al'ummar musulmi ga halin da ya kamata su wayi gari a ciki, kuma ga yadda ya kamata su kalli al'amura. Hanyar da ake bi ko kuma hanyar da in an bi aka masa nasiha. Raddi ga malamina ko malaminka ba matsala ba ne ba. Wallahi dan idan an yi raddi wa malamina ko an yi raddi wa malaminka ba matsala ba ne. A'a, yaya aka yi raddi wa malamin idan ahlus sunna ne? Idan na tura ƙalubale, ku kawo waje guda wanda ni na kira sunan shugaba na sa masa wani suna a matsayinsa na ahlus sunna, kamar yadda yaran nan suka zo suka ci mutuncin dakta, suka kira shi da Dakta Taratsi, suke rubuce-rubuce na banza da wofi da zagi da cin mutunci bayan baya raye, bayan yayunsu sun yi yana raye, sun ce ya yi da'awan annabta, sun ci zarafinsa, sun masa sharri. Daga jihar Kano aka samu waɗanda suka bayyana, suka zauna, suka ce malam ya yi da'awan annabta, suka masa sharri irin sharrin da 'yan bid'a suka masa, suka ce ya zagi annabi. Aka yi wannan ya wuce. A lokacin da suka yi wannan, ba fa ba mu da abin da za mu faɗa a kan malamansu ba, amma ba malamai ake karewa ba, gaskiya ake karewa, ba mu ɗauko ko mutum ɗaya ba, muka ƙyala wannan magana ya kare. Yanzu a cikinsu idan aka matse ka, yaron da ke zama a masallacin shugaba a Adamawa yake yin karatu, ya ɗauki suna bayan rasuwan malam ya sa masa Dakta Taratsi, wani mataki suka ɗauka a kansa? Sun dakatar da shi? Mutum zai je ya yi sallah, ya ba da ya yi karatu a masallacinka, ka ce abubuwan da yake gudana baka da masaniya akai ko baka sani ba? Ka san wannan abu ne wanda ba zai kama akalin salim ba. To mu ka faɗi wani suna aka sa maka. To saboda haka lokacin da aka ɓantaro fitina, wanda ya fara albadi huwal azlam, wanda ya fara shine azalumi. Yawa. To saboda haka abin da muke faɗa shine, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Lokacin da malam yake raye, yana da daman idan an yi magana a kansa, aka ci mutuncinsa ko aka kakkaba masa maganan da bai faɗa ba, ya fito ya kare kansa. Kuma wallahi ba mu taɓa kare shi akan abin da yake ba na gaskiya ba ne ba. Akwai abin da idan ya taso ma ba ma shiga, idan mun tabbatar da gwargwadon fahimtarsa ce ko kuskurensa ne, ba ma sa baki akai, bal ma sai dai mu yi ta'ayidi. Duniya ta ga wannan. Wallahi ba ma masa da'atun amya. Allah shine wanda zai barrantar da mu akan wannan. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Allah madaukakin sarki shi ne barrantar da mu wannan, kuma ba ma neman yardan kowa. Akwai kadiyar da ta faru a lokacin tsakanin Sheikh Murtala Asada da malam yana rayi akan maganan ganin wata. Ni ina ɗaya daga cikin wanda nake da fahimtan abin da su Murtala Asada suke kai daidai ne, sun fi akan maganan ganin wata, kuma fahimta ta kenan. Kuma wallahi tallahi malam kafin ya rasu ya sani. Na fito na yi magana akan cewa ɗalibai da suke yunkurin shiga wannan matsalan fikihiyya ce ba akadiyya ba ce ba. Amma malamai ɗalibai da suke ƙoƙarin su shiga wannan matsalan su ja baya, ba ruwansu. Ka tsaya ka ɗauki ilimin, ka kamanta abin da yake tsakani, ka ɗauki abin da yake akwai. Wallahi malam ya san matsayata, ya san yadda nake. Kuma sannan bayan haka lokacin da a fahimtarsa yake ganin na shiga wata maganan da bata shafe ni ba, fito ya faɗi matsayarsa. Sai da muka yi magana da shi na gaya masa matsayata, kuma ya zo ya faɗi matsayarsa, kuma da matsayarsa a kaina. Me wannan? Sai ka ce ban taɓa saba masa ba? Wallahi ƙarya kake, azzalumi ne kai. Ina da masail sama da biyar wanda na saba wa malam a kansa, kuma ya sani wallahi. Kai ka ɗauki Muhammad na Suleja, ina da bambancin fahimta tsakanina ni da Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Dakta yana ganin ya mu'amalanci yaron nan, ya kusanto da shi, ya ganar da shi shine daidai. Ni ina ganin yaron nan ɗaura matsaya a kansa da jan layi shine fahimta mafi daidai. Yana gani a lokacin yana tare da yaron yana masa nasiha, a lokacin nake yin raddi wa yaron mai zafi ma. Ya san kuma akwai bambancin fahimta tsakanin da shi, wallahi bai taɓa mu magana ba. Ya san matsayata daban, matsayinsa daban akan yaron. Kamun adalci idan ka zo ka ce ina bin sa ne kawai da atum ayya, za mu je gaban Allah, za ka maimaita abin da ka faɗa, kuma Allah zai hukunci tsakanin ni da kai. Ka ji biyu. Matsala ta uku, akwai bambancin fahimta a lokacin da malaman izala suka zo garin nan, suka kawo ziyara, suka zo suka yi kai abin nan taron agaji. Fahimtar da malam yake da shi akan zuwa gaishe da mara lafiya ba wajibi ba ne. Ni fahimtar da nake da shi wallahi wajibi ne zuwa gaishe da mara lafiya, saboda babin da Imam Bukhari yayi, fahimta ta kenan. Saboda haka malam shi a lokacin da ba su zo ba bai ɗauka a bakin wani abu ba. Yawa, amma mu mun ga laifin su. Saboda me? Saboda zuwa gaishe da mara lafiya wajibi ne. Ga babin da wato ainihin Imam Bukhari yayi babu wujubi iyadatul marid. Amma malam a fahimtarsa yana ganin mustahabi ne, mandubi ne. Fahimtarsa ce akan mimbari, fahimtar mu ne kuma da muka faɗa mu ma a cikin wa'azi. Kaji bi, kaji uku, akwai bambancin fahimta tsakanin mu da shi akan wannan. Fahimta na huɗu, ina da bambancin fahimta tsakanin da Dr. Idris, yana raye ya sani, kuma na yi karatu akan haka, kuma an tambaye shi ya ba da fatawa sabanin nawa, kuma wallahi bai taba ce mun dan me yasa ka je ka saba mun ba. Na rantse da Allah akan maganar cin goro. Fahimtar da malam yake da shi shine ni ina da fahimtar cin goro saboda nau'in nakwatin da yake cikin ta, ni fahimta ta ga cin goro bai halatta ba saboda cutar wanda take da shi. Amma malam fahimtarsa shine ba zai zamo a kaurace a tunkuɗe wa mutane cin goro ba, ya ce za a duba fahimta kala biyu, babi biyu ne ja'izanci. Wanda goro take cutar da shi to kar ya ci, wanda kuma goro ba ta cutar da shi ya ci abinsa. A daidai lokacin da ni da nake da fahimtar akwai nakwatin a ciki, cinsa ba daidai ba ne. Wallahi fahimta ta kenan, kuma na saba wa malam, kuma ya sani, kuma ya ba da fatawa akan haka, kuma na ba da fatawa akan akasin nasa, kuma bai ce mun dan me yasa ka je ka ba da fatawa da ya saba mun ba. Wallahi. Kaji huɗu. Fahimta na biyar, malam yana da fahimta na cewa ana iya yin alkunuti a ranar idi, fahimtarsa ce, kuma shi yana ganin ya halatta idan nawazil ta sauka. Wallahi da ni da Malam Suleiman Manzo fahimta na irin na Malam Suleiman Manzo ne a majalisi. Ni na da fahimtar cewa ko da nawazil ya sauka, tunda ba a samu manzon Allah ya taɓa yi ba a idi, ni ga hadisin da na tsaya a kai ba za a yi ba. Amma malam na da fahimtar a yi, fahimta na shine kar a yi, kuma fahimtar Fahimtar Sheikh Suleiman Manzo shine kar a yi. Kuma wallahi malam ni bai taba kira ne ce mun dan me yasa ka je ka saba mun ba, gashi ni ina da fahimtar akan kaza. Wallahi har ya rasu, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ka ji biyar? Yawa. To dan me yasa da ka zo ka ce muna bin sadatun amya? Dan me yasa? Dan me yasa? Yawa. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, kowa da kake kallo a cikin mu Allah zai tsayar da shi. Allah zai tsayar da shi yayi bayani. Wannan al'umman amana ce a hannunmu. Amana ce a hannunmu. Yawa. Ba wani malami wallahi da muke masa da'atun amiya. Abubuwa nawa za mu saba da shi? Abubuwa nawa? Abubuwa nawa? Abubuwa nawa za mu saba da shi? Yawa, saboda haka sabanin fahimtar da ke tsakaninmu da shi lokacin da yake raye, wannan fahimta ce akan far'iyat, ba akan aqdiyat ba ne ba. Yawa. Sai a zo a ce kawai muna zaune ne muna ta yi masa abin nan, muna ta yi masa biyayya akan daidai ɗinsa da kuskurensa. La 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 la. Yawa. Idan malam yayi daidai, muna tare da daidai ɗinsa. Idan yayi kuskure, wallahi ba ma tare da kuskurensa. Idan inda ya kamata a masa raddi, a masa raddi, muna raye muna gani. Lokacin da kai ga ta shida, lokacin da malam suka samu saɓani da Sheikh Abdul Wahab Kano, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a, ya zo yana magana sai ya ce masa Imamu Ahli Bid'a. Ina rantse da Allah, a cikin ɗalibansa ina cikin mutum na farko da na fara masa, da na fara yin magana. Na ce wannan ba daidai ba ne, wannan maganar ta yi zafi. Bai kamata malam ya ce wa Imamu Ahli Sunnati ya ce masa Imamu Ahli Bid'a ba. Wallahi karatun na nan, ka je ka nema ka ji. Kuma a wajen karatu na faɗa abin a program da muke yi shigen irin wannan a lokacin. Na yi nasihu, na karanto littafin Ibn Abdul Barri at-Tamhid, isharar da akan saɓani da malamai suke da shi a lokacin. Wallahi malam ya kira ni, na rantse da Allah, Allah shine shaida. Wallahi ya ce mun to, nasihan ka Allah ya saka maka da alkhairi, amma ka sani ba fa ni na fara gaya masa ba. Yawa, ba ni na fara gaya masa ba, shi ya gaya mun magana akan cewa dan hayaniya, dan wane da wane ne. Ce kuma saboda albadi huwa al-aslam, saboda na masa nasiha ya ce alwala'u wal bara'u hayaniya ne, yana kawo abin nan alwala'u wal bara'u da littattafan kai, littattafan Imamu Ahli Sunna, littattafan Sheikhul Islam, littattafai ne da suke kawo zafin kai. Alwala'u wal bara'u zafin kai ne, ku nisanci irin wannan littattafan. Lokacin ni ban ga bidiyon ba, malam ya tura mun bidiyon ya ce gashi nan. Wannan fa shine abin da ya faru. Ka gaya mun mutum ɗaya tak daga cikin wayannan ɗaliban Kano wanda ya ga kuskuren da malaminsa ya yi, ya fito ya zo ya yi magana akan abin da malaminsa ya faɗa na kuskure. Ka faɗi mutum ɗaya tak ka faɗa a cikinsu. Duk abin da malamansu suke yi ba kuskure ba ne ba. Duk abin da malaman suka yi daidai ne, suna dab da su fara bautan malaman ne. Yawa. Saboda haka za mu je lahira, ba so muke mu gamsar da kai ba, ko ka yadda ko kar ka yadda, kes ɗinka ne wannan. Iyaka kawai mu muna sauke nauyin da muka tabbatar menene Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mana. Wannan shine. So saboda haka zagi mu ya riga ya bi jikinmu, in ma baka yi ba ya rage naka, kanka ake ji. Amma ka san ba abin da ka isa ka idan ba zagin ba, shi kaɗai zaka iya yi. Shine wannan kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka muna saba wa malam ta fuskan fahimta, amma akan aƙida ba ma saba masa. Me abin da ya sa ba ma jijiyan wuya? Saboda sabanin da yake shiga tsakaninmu da malam akan far'iyat ne, al'amura ne na fikihu. Malam baya taba abin da ya shafi sassauci akan abin da ya shafi amrul aqdiyya, lamari irin na me, lamari irin na aqida, ko da wasa. To kuma dan an yi saɓani da kai akan abin da ya shafi wato ainihin umurul far'iyya, to me a ciki? Ba na abu ba ne ba. Amma sabanin da ke tsakaninmu da abubuwan da malamai na ƙungiya suke kawa al'amari ne na aqida. Maganar yan kalakato ba kafurai ba ne, aqida ne. Watsar da hadisi suka yi duka aqida ne, dole mu yi zafi. Magana na cewa yan ɗariƙa ahlus sunna ne, aqida ne, dole mu yi zafi. Ya kamata ka san wannan. Yawa. Maganan cewa manzon Allah dan ƙungiya ne da shi da sahabbansa, wannan babi ne na aqida, kana magana ne akan kudurinsu.
Abinda suka kudurce ƙungiya ne ko? Kaga wannan babin aqida ne, ba maganar sauƙi a cikin sa. Amma yau inda malam ya fito yana magana ne akan cewa shin shi fahimtarsa kawai wanke hannu ga hadisan da suka zo akan wanke hannu wasu gaban da aka yi sau biyu ya halatta, kana cikin alola ka wanke wani waje sau biyu, wani ka wanke sau ɗaya, da hadisai ingantattu. Wannan babin far'iyat ne, ba babin aqdiyat ba ne. Sai in fito sai in zo in yi zafi a kansa akan cewa gashi gashi yayi saɓani. A'a, sai in bar masa fahimtar san ɗauki abin da yake na daidai ne, babin far'iyat ne. Amma babin aqdiyat na aqida, idan mutum ya saba dole ne mu gaya masa matsayinsa. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu zo maganan Ibn Rajab, saboda ina son dan haska wani magana na ɗaya daga cikin malamanmu. Na Ibn Rajab Alhambali yana faɗa a cikin littafinsa na Majmu'i Rasail, Majmu'i Rasail Ibn Rajab Alhambali yana faɗa, yana cewa alwajibu ala kulli man balagahu amrul rasuli sallallahu alaihi wasallam wa arafahu, abin da yake wajibi akan dukkanin wanda maganar manzon Allah sallallahu alaihi ya kai masa kuma ya gane cewa manzon Allah ya faɗa an, to abin da yake wajibi a kansa shine ya bayyana wa al'umma, wa yansah lakum kuma ya musu, wa yansah lakum kuma ya musu nasiha da shi, wa ya'muruhum bittiba'i amrihi, yayi umurni wajen bin manzon Allah da bin manhajin salaf. Wa in khalafa dhalika ra'yan azimin min al'umma, koda wannan ra'ayin ya saba ma wanda ake ganin babba ne a cikin al'umma, shugaba ne na ƙungiya, amma abin ya saba wa ra'ayinsa, ya saba wa ra'ayinsa. Saboda haka dole a gaya ma mutane mu'amala da 'yan bid'a da rungumansu da ganin hotuna tare da wato ainihin videos nasu ya saba wa manhajin Ahlus sunna. Ko da kuwa shugaba ne na ƙungiya, haka dole a faɗa. Wannan kenan. Me dalili? Fa inna amran rasuli sallallahu alaihi wa sallama haqqu an yu'zam. Yace saboda umarnin manzon Allah da yadda sahabbansa suka rayu shi ya fi kyawu a girmama, wa yaqtadi kuma ayi koyi, wa yuqtada kuma ayi koyi da shi, min ra'ayi mu'zamin, akan ra'ayin wani babba. Saboda haka kada khalafa amrahu fi ba'd al-ashiya'i khata. Saboda haka idan mutum ya saba ma wasu al'amura ya zo da kuskure, saboda shi babba ne ko shugaba ne ko jagora ne ko malami ne, ba za a bi shi ba. Wa min huna radda sahaba wa min ba'dihim min al-ulama, da wannan ne ya saka sahabbai da wasunsu daga cikin malamai suka yi raddi wa junansu, ala kulli man khalafa sunna sahiha, ga dukkanin wanda ya saba ma wata sunna tabbatacciya. Wa rubama aglazu fi raddi. Ibn Rajab al-Hanbali ya ce wasu sun yi zafi akan raddi din, la bugudan lahu, ba dan kyama ba ne. Na rantse da Allah, wallahi muna yin raddi ne, wallahi a cikin su ba mutum ɗaya da nake kyamansa. Wallahi ba wani mutum ɗaya da wai kiyayyarsa ne a cikin zuciya na, wallahi babu, babu. Kawai abun na ɓata mun rai ne duk lokacin da, musamman idan na ga wallahi hoto wallahi na jagora na shugaban ƙungiyar Izala, wallahi tare da mene, tare da dan bid'a, dan bid'an ma trash lalacacce, musamman wa'annan yara banzaye mutum uku na jihar Bauchi. Yawa. To kuma zuciyata takan yi zafi, wallahi rai ne ɓaci, musamman idan na ga sakatare da hotonsa tare da wani dan bid'a. Yawa, saboda mu mun san amfaninsa a cikin sunna, kuma ganinsa da wasu wallahi tallahi barna ce. Ganinsa da wasu yan bid'a barna ne ba ƙarami ba. Yawa, saboda haka ba kiyayya tsakaninmu da kowa. Me zai faɗi mu ɗauka? Me zai faɗi mu ɗauka? In ci mutuncinka saboda me? In ci mutuncinka saboda me? A dalilin me? Wata riba dan samu? Yau idan mutuncin shugaba ya faɗi, me riba na? Yau idan mutuncin sakatare ya faɗi, me riba na? Me riba na a ciki? Shin ina yin abin saboda samu kuɗi ne? Wani ne ya sa ni? Wallahi ba wanda ya sa ni, ba wanda ya sa ni. Yawa. So amma gaskiya fa wal haqqu yuqal, gaskiya ana faɗanta ne akan kowa, ana faɗa. Yawa, wannan kenan. Yace wa rubbama aglazu fi raddi, da kaga wasu cikin sahabban ko wasu cikin magabata suna raddi mai zafi, la bugudan lahu, ba dan kyama ba, bal huwa mahbubun indahum, iyaka akwai soyayya ma a tsakaninsu, suna son junansu.
Uzamun fi nufusihim, kuma suna girmama su a cikin rayukansu. Amma lakinnar rasul sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaihim, sai dai manzon Allah da sunnan manzon Allah da gaskiyan sun fi son gaskiya da sunnan manzon Allah akan malaman, sun fi son gaskiya da sunnan manzon Allah akan sahabban. Sai kaga idan mutum ya kauce an masa raddi. Wa amruhu fawqa amri kulli makhluqin, umurnin manzon Allah yafi umurnin kowa a duniya. Yawa, kuma dukkanin malaman nan kowa na iya kuskure, kowa na iya kuskure. Wannan kenan. So saboda haka wannan shine abin da nake so mu fahimta. Idan mutum ya saba ana iya masa raddi, ana iya masa raddi, za a masa raddi, za a masa raddi. To raddin yaya zai kasance? Wannan kuma shine ya danganta da yanayin mutum, usulubinsa, hikiman da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Abin zai fito da zafi, halittarsa ne, sajiyarsa ce. Kamar yadda haka sakataren ƙungiya yake, zan sa abin nan ɗinsa za a ji. Me yasa shi ba ku zage shi ba? Me yasa ba ku ci mutuncinsa ba? Ba za ka iya canja ni fa daga halittar da Allah ya mun ba, ba za ka iya ba. Yawa, wannan shine. Ibn al-Qayyim yana faɗa a lokacin da a cikin littafin sa na Madarijus Salikin yana cewa Sheikhul Islam habibun ilaina, yana cewa Sheikhul Islam muna son shi, muna son shi, wal haqqu ahabbu ilaina minhu, amma soyayyen da muke yi da wa gaskiya ta fi son da muke masa. Yace wa kullu man ada al ma'sumi sallallahu alaihi wa sallam, dukkanin wani wanda ba katangagge ne daga yin laifi ba, wato manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam, fa ma'khuzun min qawlihi wa matrukun, ana iya ɗaukan maganarsa, ana iya bari masa. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Wa'annan malaman namu wallahi ya kamata mu sani malamai ne waɗanda Allah ya mana umurni akan cewa mu girmama su, mu bi abin da ke cikin maganganunsu na gaskiya. Mu girmama su, mu bi abin da ke cikin maganganunsu na gaskiya. Dukka koma ka duba ka gani, akwai wasu malamai waɗanda kwata-kwata karatunmu da abin nan ɗinmu baya hawa kansu, baya hawa kansu. Me dalili? Saboda sun tsaya akan sunnan, suna tafiya yadda ya kamata, suna tafiya yadda ya kamata. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, ka taba jin mun tashi mun yi magana akan sa saboda an gaishe tare da wani dan bid'a? Ka taba ganin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya tafi ya je na runguma wani dan bid'a? Ka taba ganin shi a wajen wani taro wanda zai iya kawo kaskanci wa addini? Kai, ga labarin da nake ji, akwai lokacin da aka nemi ya je vila akan cewa zai yi tafsiri a vila, yayi kace-kace wanda ya kai masa labarin ma tukunna, yace ba za shi ba. Ka taba ganin an gayyace shi wajen dina na matan na yar wani gwamna ko yar wani shugaban kasa ko yar wani sakatare ko yar wani abin nan, ya je wajen mata sun yi tabarruji, ya ce a wajen zai yi nasiha? Irin wa'annan tarkace da shirmen baya shiga, ba ruwansa. Yawa, damuwansa karantar da al'umma, damuwansa ɗaura mutane akan sunna. Ka taɓa jin mun haura kansa? Ku dinga mana adalci fa. Za fa mu tsaya gaban Allah, za mu tsaya gaban Allah, wallahi za mu tsaya gaban Allah. Yawa, ga Sheikh Yakubu Musa Sautu Sunna, ka taɓa jin na buɗe baki na yi magana kansa? Saboda ban taɓa ganin wani abu wanda yi ba, ni ban taɓa ganin wani abu wanda yi ba. Ban taɓa ganin Sheikh Yakubu Musa Sautu Sunna yana runguma wani dan bid'a ba, ni dai ban gani ba. Saboda haka shi yasa ban taɓa yin magana a kansa ba. Duk wanda kaga muna magana, to hatsarin haɗuwansa da yan bid'an da ya shafi wasu ahlus sunna ne da suke gefe. A dinga mana adalci, a dinga mana adalci. Ban taɓa yin magana a kansa ba, wallahi ban taɓa yin magana a kansa ba. Yawa, ban taɓa yin magana a kansa ba. So saboda haka ya kamata a yi mana adalci. Akwai malamai a ƙasan nan wanda suke jin tsoron Allah cikin ƙungiya da wajen ƙungiya. Malamai ne waɗanda suke mene, suke yin taka tsantsan da hidiman duniya ta ɓangarori daban-daban, ta ɓangarori daban-daban. Yawa, yanzu ka dawo ɓangaren Jos, akwai wanda muke da bambancin fahimta da su. Yanzu ga abin nan, ga Sheikh abin nan Talhat Kantana, ka taɓa jin mun yi saɓani da shi akan maganan yan bid'a?
Kansa ba. Sai lokacin da aka zo magana akan sunnonin da suke kaurace musu tukunna, nan ne muka masa raddi, aka yi abin ya wuce. Amma ni dai ban taba ganin hotonsa da dan bid'a ba. To dan me yasa da mu yi magana akan sa? Akwai bambancin fahimta tsakanin mu da su akan wasu abubuwa wanda suke na mene, na babin far'iyat. Shikenan, kowa ya zauna akan fahimtarsa. Na babin aqida ne muke yin magana mai zafi akan su, su yi magana mai zafi akan mu, mu yi magana mai zafi akan su. Wannan kenan. Amma duk wanda ya ba daidai ba ta ɓangaren Jos fa, ga Sheikh Salihu a Alkali Zaria, me yasa muka yi magana a kansa? Zuwansa wajen rigirgi, me ya kai shi wajen? Wanda bai je ba mun yi magana a kansa? Ba mu yi magana a kansa ba. Yawa Sheikh Sambo Rigachikun, muna ganin mutuncinsa, muna kimanta shi. Wallahi ban taɓa yin magana a kansa ba sai lokacin da na ga an karanta Salatul Fati a cikin falonsa. To za mu yi magana a kansa akan me? Saboda mu tunaninmu ina ƴan uwanmu waɗanda suke ƙauye wanda za su ruɗu da su suna ganin mutuncinsu. Ku dinga fa fahimtar fa ina fa muke dosa fa. Ba fa damuwar mu mutuncin wani ya zuba ba ne ba. A'a, damuwar mu shine Ahlus sunna su san su kansu su waye ne. A daina hargitsa kan al'umman da ba su gama fahimtar addini ba, ana dira kansu. Wallahi duk wanda kaga mun yi magana a kan shi, wallahi da abin da yi. Mu kuma ba za mu gani mu yi shiru ba, saboda manzon Allah la yaskutu anil batil, kuma la yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja. Yadda ka fito ka yada abun, shikenan haka za a fito kuma abun nan ɗinka. Akwai ɗaya daga cikin malamai, kai Sheikh Abdulrazak ya haifan, Allah ya kara masa lafiya, mahaifiyarsa ta rasu. A lokacin ina Abuja, mahaifiyarsa ta rasu, muka tashi za mu je masa gaisuwa ma, aka ce ni labarin yadda ya zo mun, aka ce wallahi ya tattara kujerun falon, ya tattara a cikin gidan, ya ce ba zama, kuma ma ya fita babu wanda ya san ina ya je, ya tafi abinsa saboda babu zaman makoki. Kaji mun yi magana a kansa? Kaji mun yi magana a kansa? Lokacin da muka zo akwai kyakkyawan fahimta tsakaninmu da wanda yake matsayin wa a wajenmu, Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah. Ya yi ƙoƙari wajen karantar da sunna, ya yi yaƙi wa sunna, ba wanda zai maka inkari akan alkhairinsa, saboda wawa shi ke manta alkhairi. Kowa ya san ƙoƙarinsa, amma a lokacin da ya samu zamiya ba mu yi magana ba. Dan me yasa ni ina cikin waɗanda suka yi magana kan cewa dan me yasa zai ba da dama har dan bid'a ya zo ya karanta Salatul Fati a falonsa akan mahaifiyarsa? Yau inda ya zo ya karanta ba a ɗauka ba, da mun gani? Da ba mu gani ba. Da ba mu gani ba, kuma da ba mu yi magana ba. A dinga mana adalci. Duk wanda kaga mun buɗe baki mun yi magana a kansa da abin da ya faru, kuma abun nan ya shafi sunna ne, ba wai maslahansa shi shi kaɗai ba. Ba maslahansa shi shi kaɗai ba. Ba maslahansa shi shi kaɗai ba. Ga Sheikh Lawan Triumph nan yana karantar da sunna, yana iya bakin kokarinsa. Ni dai ban taɓa ganin hotonsa da dan bid'a ba. Ka ji mun yi magana a kansa ne? Ga Sheikh Bashir Al-Furqan nan yana karantar da sunna. Ka ji mun yi magana a kansa? Ka ji mun yi magana a kansa? Dukkaninmu, dukkan malaman wanda suke manya-manya malaman mun nan, babu wani wanda zaka samu bayi da kuskurensa, amma kuskuren ya danganta akan aƙida ne. Saboda haka sai a fito a yi magana. Idan ya zama na abun ya fito alaniyatan yana ƙoƙarin ya zamo fitina wa al'umma, dole a yi magana akai. Ga Sheikh bin Usman yana rayi, Allah ya kara masa lafiya, yana karantar da sunna, yayi da turanci, yayi da larabci, ya musuluntar da wasu. Ka taba jin mun buɗi baki muna magana a kansa? Ka taba jin wani wanda ya zage shi a cikin mu? Ka taba ji? A mana adalci, duk wanda kaga mun fito muna magana a kansa akwai abin da ya faru. Abin da ya faru shine ana neman a wautar da hankalin waɗanda suke awam, wanda ba sa iya fahimtar wasu abubuwa, sai an fito musu da shi fili. To a nan ne sai mu fito mu yi ca akan dole ka gyara, ko kuma ya zamo na ƙarshe ne wanda kai, kar ka maimaita irinsa. To amma dan Allah, dan Allah, dan Allah, duk abubuwan da suke faruwan nan wai haka kawai muke haura kan mutum mu ce masa kaza, ko kuma da abin da ya faru kafin tukunna a yi magana? Dole sai ka samu da abin da ya faru tukunna kafin ake tashi a yi magana akai.
Saboda haka kowannen mu ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara masa lafiya. Ka taba jin mun yi magana kansa akan mu'amala da yan bid'a? Ni dai ban taba gani yana runguma wani dan bid'a ba. Shi dai ba shi akan hidimansa na siyasa. Yawa, ya fito ya zo ya yi wani magana, mutane su je su yi ta magana a kansa, ko a ce masa a abin da ya faɗa bai kamata ba, da ya kamata ya faɗi kaza. Shine iyakanta kenan. Yawa, to amma duk wanda ya kame, ina ruwanmu da shi? Eh, ga Sheikh Dokoro a Gombe, ka taba jin mun yi magana a kansa? Sheikh Dokoro, ka taba ganin hotonsa da dan bid'a? Ka taba ganin yana yaban dan bid'a? Mun yi magana akan shi? Ba mu yi magana akan sa ba. Saboda haka a mana adalci, a mana adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk malamin da kaga an fito ana magana akan sa da abin da ya faru, kuma abin yana neman ya zamo yayi tafashi ne tsakanin al'umma. Ga Sheikh Abubakar Birnin Kudu yana karantar da aqida, ni dai ban taba ganin hotonsa da dan bid'a ba. Yawa, ban taba ganin hotonsa da dan bid'a ba. Ko da akwai wasu abubuwa na fahimta da muke da bambancin fahimta da shi, to amma wallahi muna masa addu'a ne da fatan alkhairi. Ga Sheikh Musa Lukuwa yana raye, ka taba jin mun yi magana a kansa? Saboda baya wasa akan maganan bid'a, baya wasa da ita kuma bai hada alaka da ita. Saboda haka duk fa malaman nan da kaga ake yin magana, muna magana ne akan asaitu su zabe mana fitilu wanda za mu dinga gani a gaba, amma ba su zama su ne da su dinga ba da ciwon kai wa sunnan ba. Alhalin kuma da ba haka suke ba, zamiya suka samu, to wane da su kan hanya? Nasihu, yawan magana shine abin da zai mai da su kan tafarki na ƙwarai, su gane cewa lallai fa abin da suke kai kuskure ne. Saboda dan mutum na matsayin malami baya gwada ba zai mai ba zai samu zamiya ba. Kai, ga Sheikh Sa'idu mai kwana Gusau, akwai bambancin fahimta tsakanin mu da shi akan abubuwa da yawa. Ka taba jin mun buɗi baki mun ci mutuncin Sheikh Sa'idu mai kwana Gusau? Ka taba jin mun yi magana akan cewa yana jin yana abin nan, yana haɗa kai da yan bid'a? Ni ban taba ganin hotonsa da yan bid'a ba, ban taba gani ba ni. Alhalin shi yana da fahimta na cewa ba za a yi nasiha wa shugaba akan mimbari ba, mu muna da fahimta za a iya yi, za a iya yi. Wannan ya saka mu zo mu yi masa abin nan? A'a, saboda yana tafiya alal jadda, baya wasa akan bid'a. Kawai saboda wannan abin da ya raba mu da shi sai mu koma muna yin magana kansa kullum? A'a, na rantse da Allah, duk maganganun da kake jin ake yi da dalilansu, da dalilansu, da dalilansu. Duk wannan abun fa ya taso ne akan matsaloli kaman guda biyu zuwa uku. Abu na farko, ganin shugabanni da aka yi hotunansu, videos ɗinsu tare da 'yan bid'a, ganin profeso da aka yi namu da wa'annan yara abin nan, yaran nan 'yan Bauchi, three idiot ɗin na Bauchi, aka gansu a mene, a Saudiya. Muka fito muka yi ta magana, muka ce ranmu na ɓaci, maganganu da yawa malamai sun yi. Wannan fa ita ce fa bambayin fitina na ba wani abu ba da kake kallo, duk maganganun nan da ake yi. Yawa, maimakon a kalle mu da idon basira, a tsaya a yi gyara, tunda abin ya faru a wancan shekarar, an yabi wani dan bid'a da sunan zakakuri, a bana kuma an zo an ɗauki hoto tare da wa, tare da mahaukaci a cikinsu, kuma an yi bidiyo da profesansu, kuma an yaba masa. To sai a duba ina ne inda muke da kuskure, a ajiye kuskuren mu daidai ɗinmu saboda ranmu ya ɓaci, a ɗauka. Iyakan tafa kenan, ba wani abu ba ne ba. Wannan fa ita ce mamba'in fitinan fa tsakaninmu da shugabannin namu guda biyu, shugaba da sakatare. Akan fa wannan ne ake wannan tataburzan. Kar ka rage, kar ka kara, akan sa ne. Sai abu na biyu, maganganun da shugaban majalisar malamai ya fito yi akan yan Kalakato. Muka ce ba daidai ba ne wannan. A daidai lokacin da yan Kalakato suke ta kwasan mutane a ƙauyuka, a nan Ningi yanzu haka fa akwai ƙauyen da kusan sun yi dominating ɗin ƙauyen, zallan ƙauyen kusan su ne. Kusan sun yi dominating ɗin ƙauyen gaba ɗaya. Shi yana yawo ne? Ya sani? Bai san irin wutan da muke fuskanta ba. A daidai lokacin da ake kwashe mutanenmu na ƙauye, suna da smartphone a hannunsu, suna da Android. A lokacin muna cewa kafurai ne, a nisance su, kai ka fito ka ce ba kafurai ba ne ba. Kuma ba wani da dalili mai ƙarfi ba, kawai a matsayinka na shugaban majalisar malamai. Dole ranmu ya ɓaci, saboda mu mun ga abin da kai baka gani ba, kai ba yawo kake yi ba, baka mu'amala da talakawa sosai.
Shuhurarka ta sa akwai inda ba za ka je ba. Yawa. Shine. Malantanka ya sa akwai inda ba za ka iya zuwa ba, akwai labarin da ba zai zo kunnanka ba. Amma mu muna mu'amala da mutane masu ƙaramin ƙarfi, mutane masu ƙarancin shahara, mutane gama garin mutane, abubuwa da yawa suna zuwa kunnenmu. Yawa. A nan Bauchi akwai anguwan da muka je muka yi wa'azi na 'yan kala katon nan, kusan yanzu haka suna cika anguwan ne, kamar ma dawowa suke, kamar daga wani gari ne ko daga ina ne uku, suna dawowa ne, suna ta dominate ɗin wajen. Yanzu daga nan anguwanmu zuwa wani anguwa a nan baya akwai gidaje da ake maganan su suke zuwa suna sassayen gidajen, suna dominate ɗin wajen nan ma. Muna faɗan wannan kuma a lokacin mutane su nisanta, mutane su ankara. Muna cewa kafurai ne bisa aƙida su, kai kuma ka fito kana cewa ba kafurai ba ne ba, a sayar musu da gida, a yi mu'amala da su, a ci yankan su, a yi kaza kenan saboda su ba kafurai ba ne ba. Dan Allah me kake mana kenan? Ka mai da mu baya, dole ranmu ya ɓaci. Ba fa raina ya ɓaci ne saboda ya zagi babana ba, a'a, ba raina ya ɓaci ba ne saboda a'a ya zagi malami na ba, maganar sa ne ya ɓata mun rai saboda ni na hangi abin da shi bai gani ba. Yawa, saboda haka magana ne mai sauƙi, batu ne na ayi gyara, batu ne na ayi gyara. Akwai abubuwan da muke hanga yake zuwa kunnen mu wanda wallahi ba sa ji su, shine ba sa ji. Yawa. So saboda haka wannan matsalar ana iya yi wa tukar hanci kowane ɓangare, kowane ɓangare. Hanyar da za a yi a magance wannan matsalar hanya guda ɗaya ce, shine malaman da suke yin kurakuran su bari. Ai da ba haka suke ba. Na rantse da Allah shekaru 20 ba haka shugaba Bala Lau yake ba, wallahi ba haka yake ba. Yawa, wajen gudanar da al'amura. To ya dawo ya yi tunanin kansa, ya yi tunanin sunna, ya yi tunanin makoman mutanensa, ya yi tunanin makomar ƙungiyar izala, ya yi tunanin makomar al'ummar da suke binsa. Na rantse da Allah shekara 20 baya, shekara 15 ma kai, wallahi ba haka Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe ba haka yake ba. Yawa, an samu zamiya ne. To ya dawo ya yi tunanin kansa, ya yi tunanin sunna, ya yi tunanin yadda wato ainihin aka so a mana ƙofar rago ta hanyarsu, su dawo su gyara. Yawa, in tunanin siyasa ake yi, ku tsayar mana da ɗan takara a cikinku, ku fitar da jam'iyya, ku je ku yi rijista, a tsayar mana da ɗan takara a cikin malamai da aramomi da ake da su. Wallahi tallahi za mu mara musu baya. Wannan matsalan ta ƙare, amma a daina kawo mana matsaloli cikin sunna. A daina kawo mana matsaloli cikin sunna. Shi ne kawai. Yawa. Yau wane fito ya zo ya ce kaza, wane fito ya zo ya ce kaza, in mun yi magana a ce an musu rashin kunya, in an yi magana a ce kuna koyawa masu tasowa kaza kaza. Alhalin fa irin wannan sunnan su kansu a kansa suke. Yawa. Irin wannan sunnan su ma a kansa suke. So saboda haka wannan ita ce matsalar, ba wani abu ba. In aka gyara wallahi za mu kame bakinmu. Ana gyarawa ya zama da babu wata matsala shikenan. Kada mu waiwaya mu ga shugaba tare da hoton wani dan bid'a. Kada mu waiwaya mu ga shugaba tare da bidiyon wani dan bid'a. Kada mu waiwaya mu ga shugabanmu a wajen mene? Mu ga shugaba, mu ga sakatare a wajen dina. Yawa, ana kiɗa suna zaune a wajen. Kada mu ga wannan. Dan in mun gani za mu yi magana. To waɗannan abubuwan su cire su a cikin tafiyar, dama ba sa cikin tafiyar. Baya cikin rules and regulation da yake ƙarƙashin tafiyar izala. A cire waɗannan a yi gyara. A cire waɗannan a yi gyara. Idan an cire su aka yi gyara, bakinmu zai yi shiru. Yawa, za mu koma muna faɗa da ƙungiyanci tsantsagwaryanta har jama'a su gane. Yawa. So saboda haka haƙuri za ku yi. Maganan da ake akan ana attacking ɗin manyan malamai, ana wane ne wane ne, manyan malaman su nawa ne? Sai ku duba su waye waɗanda ake attacking ɗinsu, me yasa ake attacking ɗinsu, shin su suka jawo wani abu suka yi ko kuma yaya? Duk wanda ka tambayi kanka, su suka jawo ake attacking ɗinsu. Duk wanda bai yi wani abu ba, babu wanda zai attacking ɗinsa. Ai ba su kaɗai ne malaman a cikin tafiyar izalan ba. Sheikh Abubakar Giro Argungun har ya rasu ba wanda ya taɓa attacking ɗinsa.
A cikin matasan malamai ne. Saboda me? Saboda yana tafiya ne alal jadda, baya wasa, baya wasa. Wannan kenan. So saboda haka usulubin karantarwa shine magana na ƙarshe wanda zan yi magana a kansa. Usulubin karantarwa, idan mutum ya saba wa sunna, ba lalle ne dole sai an bi irin abin da kai kake ganin daidai ba ne ba. Idan mutum ya saba wa sunna ko ya shigo da wani abu wanda ya saba wa aqida, to ana iya masa raddi, ko ta zamo mai zafi ko ta zamo mai sanyi. Kuma wannan ita ce tafiyar da shi kanshi sakatare yake tafiya akai. To idan ka ce wannan taratsi ne, ko ka ce irin karantar wanda shi Dr. Idris ya yi shi ma taratsi ne, to wannan me matsayinsa? To me matsayin wannan shi kuma? Bari ka ji audio din domin mu yi hukunci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. In ka kira shi da suna Dr. Taratsi, to ga sakataren Taratsi a nan wajen shi ma. Allah ya samu dace.
Duk da babu hadisi, ai Imamu Maliki sanda aka dake shi da sanda hannunsa ya ciwo, bai iya dagowa haka, to shine sai ya to kai wai dake da sanda, to zaka da da sanda ko a lahira. Wai sai ga shi kawai an aiko wa mutane sakula, an ce wai a daina ɗora dama akan hagu, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan daga nan kawai sai aka daina, ana yin sallama guda biyu. Wai rana ɗaya sai ga sakula, wai an ce kada a ƙara daga yau, wai daga yau maganan sallama biyu ta riga ta ƙare, doka ne daga national headquarter, wai dole sai dai kai sallama guda ɗaya, wai dan ma a ba mu haushi, wai har da wani rangaji rangaji ake, wai sai ayi wani rangaji, assalamu alaikum. To na ji ka bani haushi ka zama dan bidiya, sai me?
Kaji? Kaji? Na ji ka bani haushi ka zama ɗan bid'a. Sallama ɗaya aƙida ce ko kuma far'iyya ce? Tana layin aqidiyya ce ko kuma tana layin far'iyyat ne? Yanzu saboda Sheikh Kabir Haruna Gombe a nan ya ce na ji ka yi sallama ɗaya ka bani haushi ka zama ɗan bid'a. Wannan taratsi ne ko kuma wannan shi daidaito ne? Wannan fa ana faɗa ne wa 'yan izalan Jos, dukkaninsu izalai izalai ne bi misra'i ha guda biyu. 'Yan izalan Jos ne suke ganin cewa sallama ɗaya za a yi, saboda haka wanda ya yi sallama ɗaya a fahimtar malam a wancan lokacin ya zama ɗan bid'a. Gashi nan da bakin sa ya faɗa, na ji ka yi sallama ɗaya ka zamo ɗan bid'a ka bani haushi. Yanzu ya kira 'yan izalan Jos da suna 'yan bid'a kenan. Na rantse da Allah, ni ban taɓa ganin 'yan izalan Jos a matsayin 'yan bid'a ba. Kai akwai lokacin da malam shi da kansa yana karatu aka yi magana akan suka ce ya ce musu 'yan bid'a, ya ce a'a, shi bai faɗa musu su 'yan bid'a ba ne ba, saboda akwai dawabi tabdi. Kai a yanzu haka akwai ɗaya daga cikin dattijanmu na majalisi wanda muke da sabanin fahimta da shi, shi yana ganin 'yan izala 'yan bid'a ne. Wallahi ya kira ni na tabbatar masa da cewa ni a fahimta ta izala ba 'yan bid'a ba ne ba. To sai yaya kuma fahimtarsa da hujjojin da yake riko da su yana ganin abubuwan da 'yan izala suke sun kai ma matakin bid'a. Ni a daidai lokacin da nake ganin abubuwan da suke kurakurai ne bai kai su zamo 'yan bid'a ba. Sai dai idan aka samu mutum yana aikata wasu abubuwa na bid'a, to akan kira shi da suna mene? Mai ma'asi. In abun na fasikanci ne sai a ce masa fasiki, amma ba za ka ce masa dan bid'a ba, sai ya cika dawabit, ya cika shurut. Wallahi malami ne, ya girme mu, dattijo ne a majalisin mu, amma fahimtarsa shine yan izala yana ganin abubuwan da suke sun kai mai matakin bid'a. Amma ni wallahi fahimta ta shine yan izala ba yan bid'a ba ne ba. Gashi kuma malam ga Dr. Kabir Haruna Gombe a nan wajen yana tabbatar da yan izalan Jos yan bid'a ne, a dai lokacin da ni yan izalan Jos fa ni fa a waje da ba yan bid'a ba ne ba. Amma ni abin da nake taratsi ne, shi abin da yake ya faɗa a nan wajen yanzu ba taratsi ba ne ba. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Gaskiya sunanta gaskiya ne. Kada ƙiyayyarka da mu ya sa ka kasa mana adalci. Yawa wallahi da izalan Jos da izalan Kaduna dukkaninsu ba wanda nake kallo a matsayin yan bid'a ne, dukkaninsu ahlus sunna ne a wajena. Kai akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na, wallahi Allah shine masani, yana da fahimtar yan bid'a ne, ni na sauke shi akai. Na ce masa ba dawabitu tabdi'i da muke da shi, a wani matsayi da ka ɗauki yan izala ka sa su kamar da su yan bid'a? Ta yaya za ka yi kamar da su? Wallahi Allah shine shaida, Allah shine shaida. Kai wannan hiran ko shekaran jiya sai da muka yi shi da ɗaya daga cikin ɗalibai na. Na ce masa babu inda za ka yi kamar da yan izalan Kaduna su koma yan bid'a, ni a fahimta ta, ni a fahimta ta, saboda wasu kurakurai da suke yi.
Saboda haka ni a fahimta ta, 'yan izalan Jos ba 'yan bid'a ba ne, 'yan izalan Kaduna ba 'yan bid'a ba ne. Kurakurai da suke yi za a ci gaba da karatu ne ana fahimtarwa har a gane. Kuma ana ganewa, tunda ana ganewa a hankali za a bari. Amma ba zan ɗauke su umai da su 'yan bid'a ba, wannan fahimta ta ce. Kuma a daidai lokacin da ɗaya daga cikin dattijanmu, malamanmu da ya fi mu shekaru yana da wannan fahimtar, amma ba fahimta ta bace ba, kuma bai isa ya daura ni akai ba. Bayi da damar da zai daura ni akai saboda fahimtarsa ce, fahimtarsa daban tawa daban. Wannan shine. To saboda haka abin da muke faɗa shine ayi adalci. Ayi adalci. Bari ku ji. Na'am.
Ba wai assalamu alaikum ne ce bidiya ba. Da aka turo maka ita a matsayin sakula, a matsayin doka, gaban abin da ya fi inganta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suka yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, sallar jami, sallama biyu suka ce yake yi: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani sahabin ya ce an yaminihi wa an shimalihi, wani sahabin ya ce an yaminihi wa an yasarihi, wani sahabin ya ce idan Annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah yakan waiwayo hatta nara bayaba kadihi. Wani sahabin sai ya ce yakan waiwayo hatta yura bayadu kadihi, har sai mun ga hasken kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dora dama akan hagu yayin da zai yi sallah. Wai amma kai ka zo wai an hana ka dora dama akan hagu, kar ka kuskura ka dora, sake shikenan. Sai mutum ya zo yana sai ka ce buzuzu, yana wani baya da hannu haka, sai ka ce wani dan shila wai. To wai ga tambaya, ai da malikanci ake fakewa, ko ba haka aka ce ba? Ai mu yan Afirka ta Yamma mu malikiya ne. Alaran ma na ce sai ka kawo mun ayar da aka ce yan Afirka ta Yamma Imam Malikiya ka turo musu. Kawo aya mana.
Bai faɗi aya.
Ba aya. Kai ku ce Allahu akbar. To ni ina da ayar da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi za a yi koyi da shi. Allah ya ce wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
To dakata, da aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, annabi ake nufi ko Imam
Na'am. So kaji raddin dan Allah, wannan raddin mai sanyi ne ko mai zafi ne? Wannan raddin mai sanyi ne ko mai zafi ne? Shin ɗabi'ar Sheikh Kabir Gombe da maganganunsa ba haka yake ba? So kun kasa canja shi akan ɗabi'arsa, ni yanzu kun mun adalci don kuna so dole ku canja da akan ɗabi'ata? A mun adalci? Kuma shin 'yan izalan Jos a mizaninsa ne 'yan bid'a? Su ne ake musu irin wannan raddi mai zafin? Su ahlus sunna ne, bangarewa suka yi tsakaninsu. To amma su ake musu wannan raddi fa mai zafin. Amma shi yanzu wannan ba laifi ba ne. Wanda muka ɗauko muka yi saboda ranmu ya ɓaci an ce ƴan ƙalaƙato suna cikin ahlus sunna, ko muka ga hotonsu tare da ƴan bid'a, wannan shine rashin shine wannan shine taratsi. Kuna nan ɗalibinku yake cewa karantar wanda Dr. Idris ya yi, ‘'yan Kala Kato sun fi shi iya tafsirin Alkur'ani mai girma, sun fi shi alkhairi ma akan karanta Alkur'ani. Kuma ya je masallacinku, har a yanzu ba wanda ya fito ya masa gyara akan haka. Yawa, alhalin ku kuka tabbatar da Dr. Idris ahlus sunna ne kuma malami ne, kuma kun yadda duk da cewa akwai saɓani tsakanin ku da shi a cikin karatuttukan ku akwai matsayoyi da yawa irin wa'annan. In buƙata ta kai ma haka za mu haska wata rana. To amma zai zo ya ce masa Dr. Taratsi, ya tafi masallacin shugaba a Adamawa ya je yi wa'azi. Har a yanzu a cikin ku babu wanda ya taka masa burki, ba wanda ya ce masa wannan maganar da ka faɗa ka fito ka zo ka janye ta. Saboda yana ƙarƙashin shi'ar na izala za a bashi kariya. Ba za ka iya kawo magana guda ɗaya wanda ni na faɗa a kanka na sa maka suna ba. Ko wannan ya ce wa Dakta Taratsi, shi yasa na ce to sakataren Taratsi da muka koya daga gare shi. Kuma maganganun Taratsin ne a nan wajen. Saboda 'yan izalan Jos ba mene ba ne, ba 'yan bidi'a ba ne su. 'Yan izalan Jos ba 'yan bidi'a ba ne. 'Yan izalan Jos ana da bambancin fahimta ne da su. Kamar yadda kuma ba 'yan bidi'a ba ne ni a wajena. Wanda yake ganin ku 'yan bidi'a ne je riƙe fahimtarsa. Amma ni bana kallon 'yan izalan Kaduna matsayin 'yan bidi'a. Matsayata kenan, kuma ba wanda ya isa ya tsayar da ni ya kauda ni akan wannan matsayar sai da hujja tabbatacciya. Wannan shine. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu san Allah madaukakin sarki zai mana tsiye. Wannan kenan. Bari dan sake mai da kalman ku ji. Na'am.
Duk da babu hadisi, ai Imamu Malik Sanda aka dake shi da sanda hannunsa ya ciwo, bai iya dagowa haka, to shine sai ya to kai wai dake ka da sanda? To za ka daku da sanda ko a lahira? Wai sai gashi kawai an aiko wa mutane sakula, an ce wai a daina ɗora dama akan hagu, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan daga nan kawai sai aka daina, ana yin sallama guda biyu. Wai rana ɗaya sai ga sakula, wai an ce kada a ƙara daga yau, wai daga yau maganan sallama biyu ta riga ta ƙare, doka ne daga national headquarter, wai dole sai dai kai sallama guda ɗaya, wai dan ma a ba mu haushi, wai har da wani rangaji rangaji ake, wai sai ayi wani rangaji, assalamu alaikum. To na ji ka bani haushi ka zama dan bidiya, sai me? A ba wai assalamu alaikum ne ce bidiya ba, da aka turo maka ita a matsayin sakula, a matsayin doka, kamar abin da ya fi inganta da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawa. To
Sahabbai da suka yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci sallar jami'i.
wannan maganan tana da hatsarin gaske fa. Ka bani haushi ka zamo dan bid'a. Ka bani haushi ka zamo dan bid'a. Mu duk abin da ake ba wanda ni nace masa dan bid'a a cikin su. Ba wanda nace masa dan bid'a. Amma raina ya ɓaci lokacin da aka ce manzo Allah dan ƙungiya ne, nace abin da shugaban majalisar malamai ya faɗa ba gaskiya ba ne. Kuma ya tuba, na faɗi wannan magana. Ya tuba. Wannan kenan. So saboda haka sabanin da ya jawo aka yi raddi mai zafi, sabanin da ya jawo aka yi raddi mai zafi wa ƴan izalan Jos a wannan gaba, wannan sabanin fa akan far'iyat ne na suna sallama ɗaya. Duk wannan maganar har aka mai da su ƴan bid'a akan wannan. To mu ma sabanin da muka gani an saba wa sahabban annabi akan zama da ƴan bid'a, akan maganganun magabatanmu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Wa'annan wa'anda suka biyo baya da ya kamata su cikin maganganunsu su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu sun yi magana akan kada a zauna da ɗan bid'a, kada a mu'amalance shi. Amma sai muke ganin mu'amalan ku tare da su, shi yasa mu ma raddin ta fito da zafi, ta fito da ɗaci. Yawa. To saboda haka abin da ya haifar da wannan shi ya haifar da wancan. Ku ahlus sunna ne, kun musu raddi mai zafi, su ma ahlus sunna ne. Mu ahlus sunna ne, mun muku raddi mai zafi saboda kun saba wa sunna. Shikenan. Head to head a karɓa a gyara kawai. A karɓa a gyara. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kamar yadda na faɗa, hanyar kawo ƙarshen wannan matsalolin, ba mu da gaba da kowa, ba mu da matsala da kowa, ba wanda yake ɗaukar nauyinmu, ba muna yi ne domin mu samu wani abu ba. A'a, Allah muka nufa kuma Allah shi zai mana hukunci akan wannan. Ga hanyar da da biya datse. Duk wani ɗalibin ahlus sunna ka tambayi kanka, wayannan malaman da na kiraye su, Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, me yasa ba a hawa kansa? Sheikh Abubakar Birnin Kudu, me yasa ba mu hau kansa ba? Abin da ya haɗa mu da su shi fa ya haɗa mu da sauran malaman. Sheikh Musa Lukuwa, me yasa ba mu hawa kansa? Sheikh Algarkawi yana nan a raye, me yasa ba mu hawa kansa? Wa'annan malaman ka tambayi kanka me yasa ba a hawa kansu? Ba su yi abin da za a hau kansu ba ne, kuma suna tafiya ne akan sunna din alal jadda. Suna tafiya ne akan sunna din alal jadda. Saboda haka hanyar da za a yi a magance matsalar guda ɗaya ce, malaman nan su daina yin abin da zai jawo zagi wa sunna. Abu na farko kenan. Malaman nan idan aka yi wani, in sun yi wani abu, su fito su yi bayani wanda idan ilimin bai kai ba, su yi gaggawan fitowa su yi bayani da ilimi da littattafai su warware abin. Shikenan sai mu fahimci karatunmu ne bai kai ba, sai mu fahimta an kare mu. Malaman nan su daina mu'amala da yan bid'a, su daina zuwa wajen dina ana sa kiɗa a bayansu ana tabarruji, kuma suna zaune a wajen, dan su masu hani da mummunan aiki ne, masu umarni da kyakkyawan aiki ne. Idan suka daina wannan, ba za ka sake jin maganar mu ba, sai dai nasiha ya biyo kan kurakuran da ake yi a wuce. Amma duk abin da zai zamo zai yi tafashi wajen lalata al'umma da kuma gurɓata tafiyar sunna, to wallahi tallahi za mu yi magana akai. Hanyan kenan a datse. In aka datse ta, magana ya kare, ba ma sai ka zauna da mu ba. In ka datse ba mu ga komi naka ba, ko ya zama da karatu kawai kake yi ka ilmantar da mu abin da ba mu gane ba, wallahi ba za ka sake jin magana mu ba. Sai dai kawai za a ci gaba da nasiha, in karatu ya zo inda ake kurakurai a gyara, shikenan, saboda addinin nasiha.
Wannan kuma za ka yi, za a maka. Idan da ka samu wata zamiya za a maka raddi, kai ma za ka yi. Amma abun ba zai zo yi zafi kaman haka ba, mu toshe wancan a balla wannan, ana gaba ana dawo da mu baya ba. Wannan kenan. In aka yi wannan magana ya kare. Batu na gaba, wasu na cewa to gashi yanzu kun koma kun daina raddi wa yan bid'a. Wa ya gaya ma yan bid'a ba su yi abu bane? Ka lura ka gani, yan bid'an sun yi lif. In a yau suka taso to za su same mu, wa in uttum udna. Ko a yau suka taso za su same mu. Ba su yi wani abu ba ne ba, ba mu ga wani abu ba ne da suka yi cikin three idiot na Bauchi ko kuma cikin waɗanda suke Kaduna ko wani abu. Duk wanda ya wani abu zai gan mu, shine saboda mun fito ne domin kare sunnan. To abin da yasa baka ga mun yi magana akan bid'an dariƙa ba, kan bid'an wani abu ba, ba mu ga sun yi wani abu ba ne ba. Kuma idan ya zamana cikin gida fa ba a wanke ta ta zamo asalin sunnan ba ne, to wanda ya shigo ma ya za ku yi da shi? Zai shigo ne ya kasa gane ina zai fuskanta. Amma ya fahimci a cikin gida akwai kurakuran da ake yi, sai ya fahimce su kafin ya shigo. To lokacin da ya samu kansa a cikin gidan zai gane kuskure ne kaza, kuskure ne kaza. Ya fito cikin ɗariƙa, a can biyayya ake wa shehunai, duk abin da suka faɗa dole ka bi su, kamar yadda yake a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Idan shehunka ya aike ka sai ka tarar da an shiga sallah, to ka tafi ka je kai aikan shehunka, kada ka tsaya kai sallan tukunna sai ka dawo daga aikan Shehu. Idan ya bar wacan, a nan wajen ya zo ya tarar da mu ma kowa na ta'assubanci da malaminsa, kowa na ta'assubanci da ƙungiyarsa, to haka zai zo ya daura, wallahi akai zai daura. Amma idan ya zamana an falle wannan, an wanke wannan, an kawar da kungiyanci, an fahimci malamanmu suna da daraja amma mun fi son gaskiya a kansu, an fahimci malamanmu suna da kima amma kiman sunna ta fi su, sannan an fahimci malamanmu in suka kauce ana iya gaya musu, ba irin ɗariƙa ba ne. To idan ya zo zai gane cewa iya abin da ke littafi, iya abin da ke cikin sunna shi ake ɗauka, ba malami ake bi ba cikin sunna. Kaga an rage masa aiki, an rage masa aiki. Saboda haka ba faɗuwa ba ne lokacin da kaga saɓani a cikin sunna, ba faɗuwa ba ne. A Ahlus sunna wani na raddi ma wani akan gaskiya, a'a, raddin akan gaskiya ake yi, ko da ta yi zafi ko da ta yi sanyi, akan gaskiya ake yi. Shikenan sai ka tantance. Shi kuma wanda yake gefe yana gani, to ai an taɓa yin raddi akan kaza, ai an yi taɓa yin gyara akan kaza, malam wane yana da zamiya akan kaza, malam wane ai ya saba abin da ke cikin littafi, ai na taɓa jin wane ma ya karanta, ƙananun ɗalibai sun masa gyara ya ƙi ya karɓa. To kaga idan ya shigo ya san inda zai fuskanta, ba za a zauna ana yawo da kayansa kamar yadda kai yanzu ake yawo da kayanka a ciki ba. Kaga an samu sauƙi. Saboda haka abun mai sauƙi ne, ba fitina ba ne, ba tashin hankali ba ne. Yawa, ba fitina ba ne, ba tashin hankali ba ne ba. Sabaninmu rahama ce, sabaninmu ci gaba ne, sabaninmu fito da gaskiya ne. Raddi kuma ita take bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya. Ku ne kuke ɗauka raddi gaba ne, raddi ba gaba ba ne, gyara ne. Shi yasa ko a cikin gidanka in baka raddi ba za ka zauna lafiya ba. Tsakaninka kai da matanka, idan ba za ka yi raddi akan manja ba, to za ka ga ba daidai ba. In ba za ka yi raddi akan man gyaɗa ba, za ka ga ba daidai ba. Idan ba za ka yi raddi akan shinkafan gidanka ba, za ka ga ba daidai ba. In ba za ka yi raddi akan albazazzaranci ba, in ka ba da kuɗin cefane, za ka ga ba daidai ba. Wannan shine. Saboda haka shi raddi ma'anansa gyara. In aka yi a ɓoye sai mu yi gyaran a ɓoye, idan aka yi a bayyane sai mu yi gyaran a bayyane, shikenan. In ka ga bai maka ba, fito da littafi. Littafi muke fitowa mu zo mu karanta, sai mu karanta littafin, sai wancan ya karu. Idan ilimi na ne bai kai ba, sai shi ma malamin ya fito da littafi, sai ya zo ya karanta, sai a hada a tsakiya, sai a ce to shi wancan ɗalibin ko wannan malamin bai gama fahimtar abun ba, karatunsa bai kai kaza ba, amma ga dalilai, ga littafi kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ba da molanka ba. Shikenan sai jama'a su karu, sai mu haɗu a tsakiya, sai kaga alhamdulillah sai sunna ya kasance tana ci gaba. Duk wanda zai shigo sai ya same ta asalin fiyo sunnan ne. Ba wai don ƙoƙarin mu rufa wa malaman mu asiri shikenan muka kuskuren su sai mu yi shiru ba, wanda ya shigo kuma sai ya zo a ɗaura shi akan kuskuren ba. A'a, sunna ba ruwanta da wannan. Yawa, saboda sunnan ba na malamin ba ne, kafin a haifi malamin akwai sunnan. Saboda haka ita sunnan a littafi take, dole a karanto ta, a bayyana wa mutane asalin yadda sunnan take, sai su ɗauru akai, ba su ɗauru akan malaman su ba, a'a, su ɗauru akan sunnan. Wannan shine daidai. Saboda haka dalla ku zama munfatinun, la yakunu mu'minu imma'a, mumini baya zama dan abiyari ma a shakida.
Zai ce ya kulu ana ma'an nas, abinda naji mutane suna faɗa kawai shikenan. Kun zo kuna ta saɓani a tsakaninku, rikicin cikin gida, yanzu ma kun daina karatu akan kaza, kun daina kaza kaza kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za mu je muna karatu akan a gyara waje, sannan kuma baraka gashi na a cikin gida? A'a, duka biyu da mu doka. Na waje a buge su su shigo ciki, na ciki kuma ana gyara. Wannan shine daidai, wannan shine daidai. Kuma duk tafiyar da ta yi tafiya, dole a samu kurakurai a cikin ta, sai ana yi ana gyara. Shekara kusan 40 ƙungiyar Izala take nema, dole akwai kurakurai wanda ya kamata a gyara su, ko kusan nawa, ko kusan 45 ko wani abu makamancin haka, ko ma 50 ne. Yawa, dole akwai kurakurai wanda ana tafiya ana gyara su ne. Ko gida ne ka gina shi shekara 40 baka renovating ɗinsa, akwai inda baka yi saka zauna ba a cikin gidan. So saboda haka abin da ya kamata ku gane, wannan sabanin fa ba sharri bane, wallahi alkhairi ne. Amma ba a saɓani da gaba. Wallahi ni ba ni gaba da kowa a cikin su, wallahi ba na gaba da kowa, kuma Allah shine shaida, Allah shine shaida. Yawa, Allah shine shaida, Allah shine shaida. Damuwar mu shine wa ma tawfiki illa billah. Allah ya datar da mu. In suka gyara, wallahi tallahi na san al'umma da yawa da su amfana. In suka gyara, wallahi al'umma da yawa da su amfana. Shine saboda haka a yi gyara, a cire kungiyanci, a koma ana ɗaukan darajar sunna yafi darajar malaman, a koma ana ɗaukan kiman wato ainihin gaskiya tafi kiman malaman kafin a zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kaurace mata. Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umman da suke yin ji ji da yake musu amfani. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Insha Allah ta'ala ina ganin dan dakata. Saboda haka gyaran da ake yi da ake ciki ayi ƙoƙari a karɓa. Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al-mujahidin fi kulli makan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم جنبنا البدع. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نعوذ بك من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر ماكر إذا مكر، ومن شر ناظر إذا نظر، ومن شر آئن إذا أعان. ربي يسر ولا تعسر. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم رد المسلمين إلى دينهم مردا جميلا. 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 اللهم رد علماء أهل السنة والجماعة إلى عقيدتهم الصحيحة، إلى عقيدتهم الصحيحة النيرة. ربي يسر ولا تعسر. اللهم أجب دعاءنا وأجب دعاء من طلب الدعاء منا. اللهم أعزنا بعزة الإسلام. اللهم أكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم رد كيد الكائدين. اللهم رد مكر الماكرين. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.